Zauna insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين فيما صاحب العصر والزمان بقية الله في أرضه أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To da farko zan fara da wala Allah neman afuwa. Na ga su masu shirin ba su nemi afuwa ba, kamar komai ya tafi lafiya lau. Ya kamata wannan shiri ya zama na safe, in an makara ya zama kila an kai wajen 11, amma Allah ya kamata a ce 10 zuwa 12 an kammala. Ya kamata yanzu a ce mun tashi, ba yanzu ne muka fara. Amma saboda yanayin da kowa ya san gwamnatin ƙasar nan mai tsananin farin jini ta tsatsara ma na ainihin yadda halin tafiyan yake, ya zama kenan tafiyan nemo mun ba mu shara da daɗi ba. Ainihin wuraren da ake tsantsara mutane da kuma yadda yanayin hanya yake da irin motocin da ke bin hanya din, ya zama tafiyan da ya kamata a ce awa 2 ya ishe mu, sai da muka yi wajen kusan awa 4. To sannan kuma wala Allah ban san su masu shirin ya suka yi shirin ba dai suka ga dacewan wannan muhalli. Wala Allah saboda muhimmancin wurin suka ganin ya fi dacewa. To amma kuma ba su yi la'akari da adadin mutanen za su halarta ba, don ko ba sun san inda aka yi a wani katafaren ɗakin taro ne kuma sai da ya cika makin. To sai kuma bana gashi an sami ɗakin taron da bai kai na bara ba. To haka nan duk dai su masu organizing ɗin ba su faɗa ba, ni ne ke faɗin haka. To gashi rana ta yi, ga lokacin da ya kamata a gama shiri gashi yanzu za a fara. Kuma na ce magana ma na ga wasu masu yanzu suke shigowa, daga alama su tafiyan su ma daga nesa suka taso, amma dai yanayin tafiya ya sai yanzu. Saboda haka a gurguje wannan taro namu muna iya cewa na murna ne, murna na zagayowan lokacin da aka haifi Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya yarda da shi. Bisa yadda aka bada tarihi, an ce an haife shi a ƙarshen safar, amma ba a faɗi takamaiman rana ba. Lalata ƙarshen safar ɗin nan 30 ne ga shi ko 29 ne ga shi ko wani abu mai kama da haka, amma dai an ce a ƙarshen safar aka haife shi. Saboda haka sai zama ƙarshen safar zuwa farko farkon Rabiul Awwal, duk lokacin da in aka yi wani munasaba da wani aka ce tunawa da lokacin haihuwansa ne yayi daidai. To kuma an san watan safar wata ne mai yawan nahisa, ko da ke na'am akwai wasu ba da mawududodi a cikinsa, amma dai wata ne wanda ya zo da wa'yansu abubuwa marasa daɗi masu yawan gaske waɗanda tarihi kan tuna da su. Wanda ya fi daga ciki shine wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya auku a ƙarshen safar. Shi wannan an kiyaye 28 ne ga shi. To don haka ne ma sai muka ce to lalle sai mu ƙoƙari mu ga cewa to mun yi kafin wannan lokacin, don muna ganin a lissafin mu yau 27 ne ga wannan watan, kuma gobe zai zama 28. Na san wasu kalandodin masu su sun ce 28. To ba ra'ayi cikin irin wannan nake faɗin cewa dama idan mauludi da kuma wafati suka haɗu, ko kuma ta wata ibara Abin murna da abin baƙin ciki idan suka haɗu a lokaci guda, to ana ƙaddamar da baƙin ciki ne akan farin ciki. Wannan kuma ɗabi'i ne. Alal misali, ko da ranar muƙaddara aure ne, an ɗaura aure, ana shirin biki, muƙaddara sai kuma sai uban ango misali ya rasu, to lalle gidan biki zai tashi, kuma a gidan biki zai koma gidan jaje, saboda ainihin baƙin ciki kan danne farin ciki. Don haka idan suka haɗu akan kabatar da baƙin ciki. Don haka ne muka yi ƙoƙarin mu ce to bari mu raba, tunda mun nufin gobe insha Allah za mu yi zama na musamman domin juyayen wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai muka gara mu kaddamar da shi wannan, musamman ma da yake da mutane su sun fi son ƙarshen mako, Asabar ko Lahadi, domin ya fi masa sauƙi ga tafiye-tafiyen. Saboda haka sai zama mun sa shi a yau. Saboda haka lokaci guda muna iya cewa safar ga abin da ya zo mana da shi, amma kuma dai wannan taro namu a lokaci guda kuma dai na murna ne. To kamar yadda shi malamin shi ya gabatar, idan ana magana dangane da maulidi ko wafati na wani, so da yawa ana magana ne dangane da dangantakar rayuwarsa da tamu. Shi Usman ɗan Fodiyo sananne ne. Na'am, shi Usman ɗan Fodiyo ramzi ne, wato alami ne, domin kuwa mutane ne suka haɗu suka yi aiki, sai aka ce ɗan Fodiyo ne ya yi. Saboda mene? Saboda shi ya alamta aiki. Alal misali, ana iya cewa shi ya kafa masarautun Jama'are da Muri da Adamawa da Gombe da Bauchi, amma tana iya Shehu bai je waɗannan wuraren ba a rayuwarsa. Bilhassil ma mu san kowa ma ya je wannan wurin ba. Mun san da a tarihi ai akwai inda ya tafi kafin jihadi da bayan jihadi, amma ba mu da labarin ya nausaye gabas zuwa wani wuri. To amma sai mu ce Shehu ne yayi, ma'ana da awai Shehu wanda waɗansu suka amsa shi ya kai ga wannan. Saboda haka muna iya cewa Shehu shi ya yi waɗannan duk, alhali kuma al'umma ta yi, jama'a suka yi, amma Shehu ya alamta ya wannan ne. Saboda haka idan muna maganan maulidin Shehu, muna batun waɗansu darussa ne daga rayuwar Shehu waɗanda za mu koya, waɗanda za su zama masu alfanu a rayuwarmu a wannan lokaci namu. Wannan kuma shine kulasan maulidi a koma nawa ne. Haka man aka zo wafatuna wafati, shi ma abin da aka yi kenan. Na'am, a bara da yake a gurguje je bara haka an so wani magana ne sai zama bai zo ba, ni sai aka ce in magana ne, ni ma a gurguje haka nan, amma ni shi ma na ɗauko ɗansu nukudodi ne wanda ne tsokaci a kai kamar guda biyar daban-daban akan ne magana akan. To wannan lokaci zan ƙoƙari daidai gwargwado, da ke lokaci ya ƙure kuma ga zafi, ga zafin yanayi, ko da ke bara mun fama da zafi. A 'yan mintoci kalilan tun da a zuhur gab take da tsayi, in ɗan tunatar da mu a gurguje dangane da Shehu ɗin da waɗannan darussa ɗin, hasatan wanda suka shafi wannan lokacin da wannan da kuma wanda suke da nasaba da wannan ko kuma ce suka dace da wannan lokaci namu. An ce an haifi Shehu a wani gari ne da ake ce ma Marata, wadda yanzu ban sa a yi wani ɓangare kamar ne ke a Marata din ba, amma ce a cikin jamhuriyar Nijar na yanzu ne Marata take. To kuma bayan wani lokaci shi da iyayensa sun ƙaura zuwa wani gari da ake ce ma Ɗegel, wanda a nan ne ya yi mafi yawan yaranta ɗinsa, kusan shekarunsu 20 a Ɗegel. Sannan a nan ne kuma har ya fara ba da darussan. Na'am, ya kuma je karatu wurare daban-daban. Cikin malamansa daban-daban akwai wanda ya fi tasiri a kansa, shine Malam Jibrilu na Agadas, wanda yake nufin ya zaune Agadas kenan. Karatunsa kuma har walawa ya kai shi wurare daban-daban.
Wanda haɗa hadda birnin Timbuktu da birnin Zaria, wanda yake a wancan lokaci wani cibiyan karatu ne, inda ya karatu a wajen wani malami ana ce masa Malam Hami. Amma kalama Hami ɗin nan, Hamid ne ya zama Hami, a gidan da ya shahara a cikin birnin Zaria da ake ce ma gidan limancin Kola, gidan limamin Kola. To kuma yayin da yake tafiye-tafiyensa na karatu a ƙasar Hausa, har wala kuma yakan je wata irin tafiya ta nazari ba domin karatu a gaban wani ba, wato kamar ya shiga cikin wani mahalwa kenan, ya shiga wani, ya je wani ɓangare ya zauna ya ta bitan karatuttukansa, ya nazarori ba tare da ya yi biya a gaban wani malami, wanda aka ce irin wannan ya kai shi garin Keffi, wanda shi ma ya je don irin wannan nazarori, da kuma wurare daban-daban da a cikin ƙasar Hausa wannan lokaci. To kuma har wala yau an ce Shehu, duk da su a Fulani a wancan lokacin, ba san ko kila ma har yanzu ba, ana iya raba su iri biyu. Akwai wanda ake ce musu Fulanin gida da kuma Fulanin da ake ce ma Bororo. Bororo sukan kora shanu ne, ba su kan zauna takamaiman wuri ba, suka riƙa tafiya daga wuri zuwa wuri. To kuma su ko na Fulanin gida sukan zama su suna zaune ne a cikin gari. Galiba Bororo ba su cika cuɗanya da mutanen garuruwan suke hulɗa da su ba, amma su Fulanin gida sukan zauna a cikin gari ne, har ma cuɗanyan ta kai mu haddasa auratayya. To da yake ina da ƙwararren lokaci ƙwarai da gaske, ba zan ɗauko dogon bayani wanda ba yake da ɗan magana akan shi zai ɗan tsawo ba, amma ba haka ba, muna iya cewa shi Shehu Usman ɗan Fodiyo Bafulatani ne, kuma su Fulani shi kenan. Kuma su Fulani, kamar yadda muka sani, sun zo ne daga tuddan Futa Jalon da Futa Toro da ma wata Futa ɗin, Futa Bundu, wanda duk yanzu a cikin Gini da Senegal suke. Daga nan suka riƙa watsuwa zuwa wannan sassa tun na Afirka ta Yamma, muna iya ce ma har zuwa ma Afirka ta Gabas, don ba inda ba za ka samu Bafulatani ba, tun daga Senegal har Habasha, sai dai sun fi yawa a Afirka ta Yamma. Don har yanzu makiyayansu na wani irin tafiya wanda sukan wata 6 suna kiwo, su ɗauko tun daga Mali su ƙure har zuwa Nijar da Chadi, su koma ƙasar Mali ɗin, wanda na ga wani documentary akan haka nan dangane da wani yaro makiyayi, sunan shi Yoro, da ya taso daga wani gari Jafarari kusa da Jenne a cikin Mali, wanda su tafiyan wata 6 a su masu documentary suna biye da shi, ana ɗaukan hoto yadda suke yi har suka je suka isa har Nijar har Chad, suka kuma koma da ƙosassun shanu. Su kuma rayuwarsu ba ta ɗan bambanta yadda take da yadda take tun da ba, suna nan suna da irin wannan rayuwar tana. To ya zama abin da yakan kawo su nan neman wuraren da za a yi kiwo, suna neman wajen da ke ruwa da ciyawa yake domin kula da dabbobinsu. To kuma lokacin da addinin Musulunci ya bazu, ya shigo a wannan nahiya tun daga Misra har zuwa Maghrib, Morocco kenan. To sai wani irin ya kuma yi ƙasa. Morocco yanzu ba Morocco da ba, don da can ba Morocco, amma akwai Maghrib. Sannan ya yi ƙasa ya sami inda Fulani suke da tsohuwar daular Ghana. Ya zama su Fulani sai ya zama ainihin sun zara akan sauran ƙabilu wajen karɓan addini da yin nazarinsa da saninsa. Saboda haka sai suka zama su ne tamkar malamai na wannan addinin, kuma su suka zama masu baza shi. Kuma tabbataccen rekod na tarihi ya nuna ma dai su suka kawo musulunci wannan ƙasa daga wancan ƙasa. A lokacin ana ce mata Mali. Muka ce Mali, ba Malin yanzu muke nufi ba, akwai daular da yanzu ake ce mata Republic of Mali. Malin da wata daula fafaɗa wanda ta haɗa da inda Senegal da Gambia da Mauritania Da Burkina Faso, da wani ma ɓangare na arewacin Cote d'Ivoire, da ma wani ɓangare na Niger, duk suna cikin tsohuwar daular Mali. To kuma muna iya cewa ma gaba ɗayan Fulani gaba ɗayan su Mallawa ne, kace ɗin tun daga nan suka zo. Don haka ne ma sai zama akan na ba Fulani ne kawai ke Mali ba, akwai wasu kabilu daban-daban, akwai Mandinka, akwai Wolof, akwai asalin daban-daban, har kuma sun cuɗanya da su. Don haka ne ma akwai wasu Fulani da suka cuɗanya misali da Mandinga, akan ce masu Sullubawa. Kamar yadda yanzu su kuma da ban san mai ake ce ma Fulani da suka cuɗanya da Hausawa ba, su kuma mai ake ce masu ba. Amma dai a lokacin su kan bambanta tsakanin tsintsan Fulani da kuma Sulɓe waɗanda suka cuɗanya da Mandinga. Amma dai suka zo nan su zo a matsayin Fulani. To zuwan su nan sai ya zama da akwai makiyaya wanda su kiwon ya kawo su, akwai kuma wanda suka yi karatu, waɗanda suka zo kuma suka zama su ne magatakardu, sakatarori kenan a fadoji da kotunan sarakuna, su ne kuma malaman makaranta, su ne alƙalai, tunda su suke da ilimi. To sai ya zama aka sami wannan irin gida biyu na Fulani, na gida da bororo. Za mu yi mishi na daji, amma ga alama iyalan Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda ke mahaifinsa shi Muhammadu Fodiyo din. Fodiyo dai kamar yadda kuka Bahaushe ne ce Fodiyo, kuma dai ya zauna kuskure ne, Fodiye ne, Fodiye muna nufin malami, haka yake a harshen Fulani. Zuwa na malama na ga sosai suna ce ma malam Fodiye ne, Fodiye wani, Fodiye wani, Fodiye suke har yanzu zancen nan suna ce ma malam Fodiye ne. A ce ya karatu wajen Fodiye wani, Fodiye wani, kuma ya kwama ya karatu wajen Fodiye wani. Fodiye yana nufin malami. To shi sunan mahaifin shi Usmanu sunansa Muhammadu Fodiye. Sunan kakansa Usmanu, aka an samu sunan kakansa ne. Kuma ainihin kakansu da ya fara tasowa daga can ƙasar Mali wannan ƙasar Hausa sunansa Musa Jakolo. To ga alama su family ɗin Musa Jakolo, wanda shine kaman kaka na 11 na Shehu, sun haɗa biyu ɗin. Fulanin gida ne amma kuma suna kiwo. Da yasa da yasan ce wani nake muku wannan shi a shi Shehu yana kiwo a lokaci guda, yakan kasance yana kiwo yana kuma karatu. Kuma ya kasance kan yayin da ke kiwon sa yakan tafi da littattafansa, in ya sami wurin da shanunsu za su kiwo, shi kuma sai koma ya sami ko wani inuwa ko wani kogo ya ta karatu. To kiwo kuma kamar yadda ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ce ba wani annabi da Allah ya aiko face sai da ya kiwo. Don shi kiwo ainihin yana koyar da darasi ne sosai. Ainihin duk wanda duk makiyayi ainihin yana kula da garke, kula da garke kuma yana buƙatar haƙuri da sanin yadda ya kamata, wanda ni iya kiyaye garke in abin a bashi al'umma ne ya kiyaye, to zai zama kyakkyawan makiyayi. Kamar baya da hadisi ya zo, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wato kowannen ku makiyayi ne kuma kowannen ku za a tambaye shi dangane da garken sa. Zai manzo Allah ya bayyana kowane da nasa garken, uba garke ne, ƴaƴansa garken sa ne, malamin makaranta almajiransa garken sa ne, ma'aji ajiyan da aka bashi garken sa ne, da sauransu da sauransu, sarki jama'an da ke ƙarƙashin sa garken sa ne, wa haka kowa yana da garke. To kaga idan mutum ya zama ya gwama biyu din, zai zama yana da ya koyi darasin karatun gida kuma gashi da gogayya da kiwo. To shi tun da ya fito a cikin gungun irin waɗannan malamai ne na da almai da ake cewa fulanin gida, sai ya zama koyarwa ne aikinsa. Don haka ma aka ce a lokacin ya zama malamin makaranta na 'ya'yan sarkin Gobir. Gobir ɗaya daga cikin ƙasashen Hausa, wadda a wannan lokacin ita tafi ƙarfi ma a cikin ƙasashen Hausa. Mu ƙarfi ta fuskacin mayaka da yaƙi. Saboda haka Shehu tafiye-tafiyensa da karatuttukansa da cuɗanyansa da mutane da ma har da ma kiwonsa na dabbobi da wurin zuwansa wurare daban-daban, Ya ba shi dama na ya san al'umman da yake ciki, ya kuma san illan da ke cikinta, ya san kuma ya magani. Saboda haka Shehu sai ya fara da'awa na nuna abubuwan da ya gani a al'umman waɗanda suke ba su dace ba, wanda ya jera su kamar kana iya musu heading kamar guda huɗu. Al misali, akwai abin da aka kira shi zalunci. Ƙarƙashin zalunci ya ga irin yadda sarakai ke iko, wanda yake suka mai da ikon nan nasu a matsayin makami na tursasa al'umma da ɗora masa abin da Allah bai ɗora masa, kamar ɗora harajoji wanda suka fi ƙarfin mutane, da mayin haraji a abin da ma ba a san ana masa haraji ba, da kuma kwace-kwace ma da suka yi a wani lokaci, ƙwace da danniya da kuma irin waɗansu abubuwa da ya shafi dai sarakuna a wannan lokacin, da keɓanta da jin daɗi na rayuwa kuma bayan talakawansu da suke fama da wahala. Al misali, a lokacin suna aure kuma suna aje kuyangi, kuma akan kamo duk wanda aka ga dama a kama. Wannan da ba don karantawa ne a littafi ba, da ba zan yadda wannan zai auku ba, amma dai a littafi ne na gani, har ne mamaki, aka ce mutum ɗaya yana iya yana mallakan mata 1000. Kai, wannan lalle ka san ko ba ƙaramin danniya zai ba, mace 1000 ko kullum ko loma 1000 zai ba su na tuwo, ai kaga gaskiya za a marmalolin da za a yi da yawa. To kuma kaga duk wannan zai zama akan talakawa ke, ko ba haka ba? Yana nufin kenan su za a ƙwace shanunsu da awakinsu da dammunan da suka noma don abincinsu, duk a ciyar da gidan sarki da al'umma. To da kuma wato ɓangaren zalunci, in kana maganar ka dinga jera su, ga sunan ga sunan ga sunan ga sunan abubuwan da ya gani. To sai kuma wani ɓangare na biyu shine ainihin ɓangaren kasantuwan su mutane ba su san menene addini ba, har addinin ya cakuɗa da waɗansu abubuwa wanda za a iya ce su al'adun su wanda suka ɗauka duk sunansu addini. Su kuma sarakai suna amfani da wannan da cewa su ne inuwan Allah a doron ƙasa, suna magana a madadin Allah ne. Saboda haka sai su ɗaɗɗora masu abin da Allah bai ɗora masu, su kuma sai su ɗauka, al'umma su ɗauka shi wannan abin da ake masu shi ne addini. To sai kuma wani ɓangare shi kuma shi ma ya yi kama da wannan, wanda za ka iya ce masa ƙirƙiro ‘yansu abubuwa waɗanda suke a cikin addinin. Na akwai banci tsakanin a ɗauko al'ada a ce mata addini da kuma addinin ma a haɗa shi da wani abin da ba shi a asali. Wato kamar misali a cikin abin da aka san ibada ne, a kuma ƙara da wani abu wanda shi ba shi a cikin ɓangaren ibada, amma sai a ɗauke shi duk sun zama ibadodi. Wannan shine kamar abin da ake ce ma bid'a, a ƙirƙiro abu a maishe shi addini alhali ba addini ba ne. To wa'annan abubuwa da Shehu ya riƙa gani sai fara magana dangane da su, wanda ke ba a san wannan yau. To akwai wani ɓangare ma da ban ambata ba, shine a cikin wannan hali kuma har wala akwai malamai da ya kira ulama usu, waɗanda suke su ko da ilimin su tayo bai kai mustawan a ce ma mutum ya kai malam ba, to amma ne ba zai rasa sanin kuma wa'ansu abubuwan da yake yi ba sun saba ma addini ba, amma saboda yana amfana da matsayin da aka bashi yana shiru dangane da abin da ya san ba daidai ba ne, ko kuma wani abin da yake san lalle ba shi ma a cikin addini, amma shi ma cikin addini saboda yana amfana da shi. Alal misali, ba mamaki a ga malam da shi ma kamar yana tare da sarki wanda yake da mace fiye da huɗu, shi ma malam ya fiye da huɗu, tunda yana amfana da wannan kuma sai ce ai addini ma haka yake, kana iya wanda duk zaka iya rikawa dai kana iya rikawa, ko abin da ya kama da hakan. To akwai malaman da su suke munafasa wajen shiga fada a biasa da su su sami matsayi, wanda su kuma ko da lokaci suna sawwala ma sarakai cewa abin da suke yi bisa addini wato shine daidai, wato kamar a wa'annan ulama usu wanda kamar yadda ya kira su. Na masha Allah, shi al'amarin Shehu Usman dan Fodiyo bai buye mana ba saboda rubuce-rubuce da yi, da kuma wanda ɗansa Muhammadu Bello ya yi, da wanda ɗan uwansa Abdullahi shi ma ya yi.
Ya zama kusan tarihin duk tun daga haihuwansa da duk gwagwarmayar nasa gaba ɗaya za ka iya ganin suran abin fes a cikin rubuce-rubucensu. Kamar kana za ka iya gano yanayin zaman malam Bahaushe a ƙasar Hausa a wancan lokaci. Za ka iya ganin surar sosai a irin rubuce-rubucensu, don ba wani ɓangare na irin abin da suka gani a rayuwa face sun kawo. To akwai batun ɗaukan al'adu miyagu a maishe su ba komai ba, a riƙa yin su duk da addini ya sun saba ƙa'idan addini, amma a gansu a ga malamai mai yana yi, sarakai na yi, kuma an yi shiru. Har ma shi kuma wani ya ga cewa addini bai hana ba, kamar cuɗanya maza da mata da raye-raye da mata sukan yi maza su gani, da kuma ire-iren wa'annan dai za su addu su. Sannan kuma kar a manta, al'adun Hausawa suna da bori da maita da tsafi. Bori da maita da tsafi su ne kamar ibadodin Hausawa kafin zuwan musulunci. To ko da musulunci ya zo, waɗannan abu ɓarɓashin waɗannan na ana akwai kuma wanda suke ainihin tsintsan borinsu da tsafin su ba kuma musulunta ba ba, kuma su ma sun yawaita sosai waɗanda ba su shiga musulunci ba. Bilhassil ma addini a lokacin na musulunci kamar addinin sarakai ne, kuma su sarakai suna bukatan addinin domin makami ne a wurinsu na wanda ya ba su sulɗa akan al'umma. Saboda haka sai zama addini bai zama abin tsoron sarakai ba, tun da ya zama makamin su na kafa mulki. Bilhassil ma inda babu shi ba za su iya mulkin ba, tunda ana kallon su a matsayin su ne inuwoyin Allah a doron ƙasa, kuma umarnin su dole a bisa, in an saba musu an saba ma Allah. To a ga lokacin an ɗauki sarki kusan shine komai a ƙasar Hausa. Su Hausa sun ɗauki sarki a matsayin shine ma dai komai, ba su ce mashi ubangiji ba kamar na Fir'auna. To amma ya kusa da haka ne, saboda an ɗauka ita ƙasa ta sarki ce. Wato idan inda basarake ke da mulki, faɗin ƙasan sararin sarautansa ƙasarsa ce. Saboda haka tun da ƙasarsa ce, to abin da ke ƙarƙashi da birbishin ƙasan duk kayansa ce. Saboda kaga idan akwai daji, to dajin nawa ne? Dajin sarki. To idan akwai barewa a dajin fa, barewan waye? Barewan sarki. In hadda su zomo, hadda su duk kayan duk na sarki. To idan kuma akwai kogi, shi kuma ya ratsa a ƙasa ɗin, to kogin na waye? Kogin sarki ne. To idan akwai kifi a cikin ruwa ɗin kuma, kifin waye? Kifin sarki. To bai tsaya a nan ba, ban san sarki dai bai sa kuɗin iska ba, don lazim ma iska ma dai kayan sarki ne, iskar da mutum ke shaka, amma dai ba kuɗin iska. Amma akwai kuɗin ruwa, akwai kuɗin ƙasa. Saboda haka zalika ma mutum ya yi farauta a daji, kamar misali ya kamo gada ko barewa, to ɓangaren da ya fi daɗi to dole a kai masarki. Sai tun da ka kamo barewan sarki a dajin sarki, to sai ka ɗibi ɓangaren sarki shi ma a kai masa. In ma ba barewan da ka kawo, kila ya ce in ka kama 10 zai baka ɗaya ko wani abu mai kama da haka. To abin sai wuce haka nan. Gona ma in ka yi gona ko kai kasa da daji kan mallaka, to duk da haka gonan ta sarki ce. Saboda haka in ka yi noma ma dole za ka biya haƙƙin noman da kai a ƙasar sarki. Haka ma ciyawan da ka yanka kai jinka ko kai din, shi ma ciyawan sarki ne. To haka zalika sai aka ce kuma to ai kai ma a ƙarkon da ma, to kai ma bawan sarki ne. Kai da kake ɗora akan ƙasan masarautar sarki, kai ma sunan ka bawan sarki. Saboda haka sarki yana iya yadda ya ga dama da kai, yana iya sayar da kai in ya so. Saboda haka yana iya kaka mutane mai su bayi, kuma yana iya ƙwace 'ya'yansu mata ya mai su sadaku, ko ma ya ƙwace matansu na aure yana da buƙata sun zama matansa, shi ke.
Idan mutum yana da sukuni aka kama kayansa ko dukiya ko wani abu nasa, in ya je kai kuɗi yana iya fansan kansa. Alal misalin an kama matarsa, in ya je kawo da kuɗi mai tsoka ana iya saka masa matarsa, inda har sarki bai ga yana da buƙata, yana iya ganin shi kuɗin ya fi masa ya amsa. Amma kai ma kanka bawan sarki ne, abinda ka mallaka ma da ya bil hasali na sarki ne. To wannan matsayi wani abu ne wanda yake ba shi a addini, amma kuma da sunan addini suka yi. To wato kusan mutane ana iya cewa ba su da wani haƙƙi, komi na sarki ne, haka yake a tsara kawai sarki shine komi. To kuma don haka ga dole ya zama akwai munafasa tsakanin sarakuna wajen samun wannan matsayi, har ma akan faɗaɗa sarauta, don daidai faɗin sarautanka masarautanka kai zan ce daidai faɗin kuma ƙarfinka kenan. In kana da faɗin masarauta ka fi ƙarfi. Don haka ne ma wasu sarakunan sukan je su rusa wasu, su ƙwace ƙasansu, kamar yadda Gobir ta mamaye Zamfara a wancan lokaci, ta faɗaɗa faɗin mulkinta, ya zama ta ƙarfi, kuma suka yi ta fafatawa da Abzinawa wajen ƙoƙarin faɗaɗa sarauta, kamar yadda kuma sauran ɓangarorinsu da yawa suka yi ta fafata wajen neman faɗaɗa sarauta. Kuma kamar wannan kuma zai sa har wala yau a tsakanin, ba kawai tsakanin rigima tsakanin sarki da sarki ba, har ma a tsakanin 'ya'yan sarki akan wa zai zama sarki. Saboda haka akwai waɗannan wanda kuma sukan yi ba sani ba sabo wajen ainihin faɗace-faɗace irin wannan, wanda yakan zama akan yi abubuwa waɗanda suka wanda ba su dace ba na mugunta ga ainihin maki in an sami salladuwa a kansa. To duk Shehu yana kallon wannan, kuma shi Shehu sai bai bambanta da sauran malamai, shi sai yana magana dangane da wannan. Alal misali yana nuna cewa haraji a kuɗin ƙasa da suke ce mishi kuɗin ƙasa, Allah ta'ala bai ɗora mutane ƙasa ba, kuɗin ƙasa ba, ƙasa ta Allah ce ba ta sarki ba ce, kuma mutum yana da haƙƙin ya zauna a ƙasa, kuma shi ba kayan sarki ba ne, shi bawan Allah ne ba bawan sarki ba ne, kuma abin da ya mallaka mallakinsa ne, amma Allah ya ɗora masa zakka akan dabbobinsa in ya kiwo, akan kayan nomansa in ya noma. Kuma na'am, ya yadda akwai haraji, ana iya biyan haraji, amma harajin ya danganta da abin da ake ce ma haraji ne, tunda akwai haraji a littattafan fiqh. Wato alal misali, subhanallah, to shi kenan wannan. Alal misali, idan hukuma ta yi maka wani aiki, tana iya biɗan ka biya wani lada saboda kai ka amfana da wannan koma bayan sauran mutane. To a wannan tana iya karɓan haraji a kansa, amma ba harajin da ake karɓa kamar wanda ake ce ma jangali, wanda ake ɗora akan kowace saniya akwai abin da za ka ba sarki. Dan ne sa suke ɗora jangali su a wurinsu, kai bawan sarki ne kuma ƙasan ta sarki ce, saboda haka shanunka suna cin ciyawan sarki ne, suna tafiya a ƙasan sarki, saboda haka kan kowace saniya za a ɗora maka wani haraji. To da kuma kuɗin ƙasa da shi kanshi mutum zai bayar. Menene kuɗin ƙasa? Kuɗin kana zaune a ƙasar sarki. In ka tashi ka bar masarautarsa ka koma wajen wata masarauta, sai sarkin wancan ƙasan shi ma ce ina kuɗin ƙasansa, saboda ka zauna masa ƙasa. To kaga Shehu bai shiru dangane da wannan ba, bai kuma shiru dangane da al'adu da suka aka shigo da su addini ba, bai kuma shiru dangane da tsafi da bori waɗanda suke addinai ne saɓanin musulunci ba, bai kuma shiru dangane da bid'o'i da aka kirkiro aka jona da addini aka ce masa addini alhali su ba addini ba. Kuma kamar wannan duk za mu iya gani duk a littattafansa daban-daban. To wannan matsayi na Shehu shi ya janyo masa tashe a tsakankanin al'umma, tsakanin mutane, musamman 'yan uwansa Fulani, waɗanda suke ganin ana ganin su a matsayin baƙi ne a ƙasar nan, sun zo ne daga sun zo ƙasar Hausa ne suka zauna suka cuɗanya da Hausa. Na suna da muhimmanci wajen zaman su, ganin cewa su suke da ilimi, suna da matsayi babba na kotuna da fadojin sarakuna. To amma an fara ganin su a matsayin kamar abokanan gasa a tasiri a al'umma, tasirin siyasa. To wannan kira nasa sai ya sami karɓuwa daga wajen su awwala. Haka kuma ya sami karɓuwa daga su ma talakawan Hausawa waɗanda suke ganin suna ƙarƙashin danniya na sarakuna, kuma gashi wannan yana nuna cewa abin da ake ɗora masa Allah bai ɗora masa.
To kuma ka san ko ba a gaya maka ba, akwai wasu gungun mutane biyu da fi ma labudda abokanan gaban Shehu ne. Na ɗaya sarakuna, waɗanda za su ga cewa to wannan tawaye kenan, za a tashe su daga matsayinsu. Sannan sai na biyu ulama usu, wanda suke shan lagwada a fadar sarki. Su kuma saboda haka hada a cikin ulama, to ta yi ma ba lalle ulama usu ba, ko ulama din ma iri iri ne. Akwai wanda shi ba sarkin fada ba ne, amma kuma dai zai ga wannan matsayi ya kamata a ce su ne da wannan matsayin ba su Shehu ba. Alal misali, an ce akwai wasu malamai a wani gari ana ce mashi 'yan doto, Fulani ne kuma masu ilimi, har ma 'yan doto ya zama wani cibiyar ilimi. Amma sai suka ce lalle abin da Shehu yake lalle ba daidai ba ne, ya kirkiro sabon abin da ba san shi addini ba ne. Shi wannan muna iya cewa wani nau'in hasada ce ta daban, cewa ya kamata a ce su ne, wanda a tarihi ya nuna ainihin an tura masu Bello ya je sun ya ce ba ya zo faɗa ba ne, ya zo a sasanta ne, a tattauna, a warware bambance-bambance. Sai suka ƙi sauraren shi. Ƙarshe dai dole sai da aka fafata ɗin, sai zama an ci an murƙushe su, an ci su da yaƙi. To kaga su wa'annan muna iya cewa su nasu ɓangaren hasada, su ba malaman fada ba ne, amma kuma wannan matsayi irin babban irin malami yana ta wa'azi irin wannan ba shi ya kamata yi ba, saboda kila shi yaro ne kuma karatun shi ba sosai sosai da kai irin nasu manya manya manya. To kaga akwai kuma ulama usu kuma za su ga ainihin za a dagula musu miya, yanzu miyar su za a lalata musu, saboda haka za su ce gaskiya shi ba san inda ya karatu ba, kuma ma abin da yake yi ma ya kawo bid'o'i ne shi ma. Al misali, ainihin cikin bid'o'in da suka ce ya kawo har da cewa su ba su san addini har da mata ba. Shi ko gashi ainihin har yana karantarwa har da mata, har ma a cikin almajiransa har da mata, har ma wasu sun zama malamai, ƴaƴansa mata sun zama malamai, rubuce rubuce ya nuna haka. Dole suke ganin su ko ba su san mace tana addini ba, ita mace kayan mai gidanta ne kawai. Kawai abin da aka sani tana gida ne, tana kula da gida wajen. To shi kenan, wannan abin yana ta ba mu matsala. Ɗazun na gane kanshi, in na murɗa shi yana yanzu kuma ya ƙi. Wannan aka je aka mummurɗa shi ya murɗu. To shi kenan, wannan sai ka je ka ɗan gano ya ina ne yake. Shi kenan, akwai ɗan matsala dangane da abin magana ɗin. Shi wancan yana ɗan samun partial contact, yanzu ya ma contact ɗin ya cire gaba ɗaya. To wannan ina ba ku background ne, kamar shimfiɗa nake yi na nuna yanayi da kuma da yanayin da Shehu ya sami kansa da kuma yadda ya shiga magana. Saboda haka ya zama na ainihin su waɗannan, shi sarki dama ƙarfi zai sa, su kuma malamai za su ƙarfafa sarki akan cewa lallai ya halatta ya magance wannan bore da Shehu yake. To aka ce ainihin da yake ba tarihi zan ɗauko muku in baku ba, ina ƙoƙari ne a gurguje in ba da yanayi a ƙasar Hausa da wata Allah don in gangaro in nuna yadda mu ma yanayin mu yake yanzu, da kuma yadda za a iya ɗauko darussa daga koyarwar Shehu a ɗabbaka su a wannan lokaci namu. Wannan shine muhimmin ɓangaren lakcan mu ɗin, amma wannan abin da nake na background ne. A taƙaice, saboda haka su sarakai ba su yi wata wata ba, sai suka dirama Shehu. Wannan dira masa shi janyo ya yi hijira daga Ɗegel zuwa Gudu, inda ainihin aka kafa sansani, aka yi ganuwa. Kuma a lokacin ya rubuta wani littafi mai suna Bayanin Wujubin Hijrati Alal Ibad, wanda yake nuna cewa to yanzu da zama a ƙasan da mai iko ɗin yake iko bisa saɓawan addini, to ya haramta, ya zama wajibin mutum ya koma gidan da yake addini ke iko. To tunda an sami gida darul hijira, to ya zama wajibi kowanne ya hijira. Saboda haka sai aka yi ta tuɗaɗa zuwa Gudu, kafin a yaka Gudu ya zama babban gari. Saboda haka daga nan aka shiga ainihin shirin faɗa sosai, wanda aka ce ainihin kuma asalin ma faɗan ma ya ma zo ne ba tare da an masa shiri ba.
A yayin da waɗansu ba'adin almajiran Shehu aka je aka kamo su don a ladabtar da su, aka biyo da su ta wani gari da ake ce ma Gimbana. An ce Gimbana inda daidai inda Jega take nan ne Gimbanan take. To shine ainihin su kuma almajiran Shehu suka ga an kama ba'adin almajiran Shehu an wuce da su a ɗaure, sai suka fafata da dogarai suka ƙwace su. Daga nan wannan abu bai ma Sarkin Gobir daɗi ba. Na tsallake muku labari mai tsawo don Sarkin Gobir ba mutum ɗaya ne ba. Ainihin lokacin da Shehu ya koyarwa lokacin Bawa Jangwarzo ne. Bayan Bawa Jangwarzo ya mutu, Nafata ya gaje shi. Bayan Nafata kuma ya yi karatu wajen Shehu yana yaro. To bayan Nafata Yunfa, shi Nafata ya ɗan yi sassauci, amma Yunfa shi ne ya nuna ba wani sassauci, za a ladabtar da wa'annan. Don haka ne aka kamo waɗansu a matsayin su ana ganin su a gaban ɗayan tsageru ne. To da suka ratsa ta wannan Gimbana, sai su kuma almajiran su suka ƙwace su. To daga nan kuma sai ya zama dole kawai yanzu aka ce duk inda suke a kamo su. To sai aka nufi gudu har sai yaƙi ya fara. Muna iya cewa inda wani wanda ya dirama Shehu, wanda ya dirama wani tsakanin Shehu da sarakuna, sai mu ce su sarakuna suka dirama Shehu, ko kuma ce Sarkin Gobir awwala. Da Sarkin Gobir ya fara fafatawa da su, ya aika ma sauran sarakunan Hausa da takarda cewa lallai su ɗauki mataki a ire-iren almajiran Shehu, domin shi ya ga wata wuta ta ɗan kama a gidansa, ya ganta ƙarama, amma yanzu gashi ta fi ƙarfinsa. Saboda haka yana ishara gare su da su daraga duk irin almajiran Shehu a duk inda suke. To kuma yalai abin da suka kenan, kafin wutan ta zo ga kansu su ma suka fara, sai zama duk inda almajiran Shehu yake suke ainihin an dira musu. Kafin a haka tsakanin wannan wanda suka rubuta da yake zai kasance an ba da a hijiri ne, amma cikin gajeren lokaci wanda yake tsakanin 1804 zuwa shekara 10, 1812 ko 1014, duk an kammala komai, duk ƙasan Hausa ta koma hannun shi, inda ya riƙa tura almajiransa zuwa wurare daban-daban. So amma ya zama wasu kuma almajiran su ma suna tura wasu zuwa wayansu sassa. Shikenan dai ba tarihi tire za mu yi ba. Sai zamana wannan sai ya samar da daula wadda yanzu take ƙarƙashin shari'ar musulunci, tana tabbatar da amru bil ma'rufi da nahyi anil munkar, ta kuma kawar da gusar da wayansu miyagun al'adu daban-daban waɗanda suke na Hausa wanda ake ada, ta kuma kawar da waɗansu bid'o'i da aka ɗamfara su aka ce addini ne daban-daban. Waɗansu su sun kau, waɗansu kuma akwai ɗan ɓarɓashin su. Don har yanzu misali, alal misali, akwai 'yan bori, akwai mayu, akwai maita da bori har yanzu, akwai tsafi, kuma har yanzu akwai cakuɗa waɗannan da addini, sai dai ya zama ya karanta. Har yanzu zaka ga akwai wasu malamai masu ba da taimako. Alal misali, idan wani mutum yana da farin jini yana so ya ci zaɓe, saboda tsananin farin jininsa sai ya je wajen wani ya bashi taimako, sai ya ce masa sai an kawo wani abu, wayansu abubuwa, sannan zai sami wannan cin zaɓe ɗin misali, ko wannan mukami ɗin. Kuma ci wayannan abubuwan suna iya zama miyagu, ainihin a ce kama a ce ainihin a samu kusumbi na mai kusumbi, ko a ce a kawo idon makaho, ko wani abu mai kama da haka nan, ko kafar gurgu. Za ka sai ga an ji an samu gurgu an gutsire masa kafa, an ji an kai malam ya ba da taimako, ya taimaka. Ko kuma idan mutum ya ɓaɓaro wani abu yana neman a rufe baki, a ce akwai ayi kaza ayi kaza. Kaga wannan nau'in taimako da malamai suke bayarwa yayi kama da shigen irin wancan cakuɗa addini da tsafi da bori da maita. Kuma su kuma bid'o'i addini na jingina wani abu addini wanda ba shi a cikin addini, shi ma har wala yau akwai shi. To anyway, abin da nake ƙoƙarin nuna shine wa'annan yan abubuwan da muke gani muna iya cewa ɗan ɓarɓashin abin da suka yi ɗan saura ne kaɗan bayan an kankare mafi yawan. Domin inda a ce da ba don jihadin Shehu ba, da a ce ainihin Bahaushe ya wanzu yadda yake, da mun ga miyagun abubuwa sosai. Amma abubuwa da dama sun kau, abubuwa da daman gaske sun kau, waɗanda suke sai dai su zama tarihi, ko da ɗan barbashin su ba su da ƙarfi irin yadda suke da. To sai zama ainihin a zahiran an sami almajiransa bayin Allah masu tawali'u. Ba sai na masa ba. To wannan ya sha salatif sosai, bari in lallaba shi. To wannan daula ita ta wanzu har kusan shekara 100 kafin Bature ya zo, Baturen Ingilishi da Baturen Faransa suka zo suka yaga wannan daula a yayin da suka, wato lokacin da Turawan Turai kuma su kuma suka bazu suka raba Afirka tsakanin Ingilishi da Faransawa da Jamusawa da Italiyawa, duk suka zo suka yi rabon Afirka. Ya zama wannan sashi na daular Shehu Usman Dan Fodiyo an raba ta tsakanin Ingilishi da Faransa da to shi ke Allah ya sauke da Jamus. Don Germany sun kama wani ɓangare na arewacin Kamaru na wancan lokacin, wajen area da abin nan Jalingo da Mubi suke, Jamusa sun kama wannan area ɗin. Bayan yaƙin duniya na biyu ne da aka murƙushe Jamus, sai aka ba Ingilishi riƙon amana, suka hada da Najeriya riƙon amana. Daga baya aka yi referendum, kudu wajen Bamin da ya zaɓe zauna da Kamaru, arewa kuma ya zaɓe zauna da Najeriya ta arewa. To lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo, wato kamar sa'a kawai ake yi.
Yake ta amfani da ita shi wanda suka ɗauko.
Eh, amma su kuma sun baku ne, ba za ku iya satin wani ba ko?
Ba wata ba.
Ba da kun zo da naku ne. Irin wannan ba abe bai kamata a dogara da na wasu ba. To shi kenan, wannan yana ba mu matsala, yana fata dai ana ji da wannan din, tun da shi akalla yana yi. Abin da nake cewa shine lokacin bayan kamar shekara 100 da kafuwan daular Shehu Usman, wadda ainihin jihadin cikin shekara 10 aka sami gagarumar nasara a duk ƙasar Hausa, bai ma kai shekara 10 ba, kamar shekara 8 ne in a kira miladiya ne, tsakanin 1804 zuwa 1810, shi kamar shekaru 6 mafi yawan ƙasar Hausa gaba ɗaya sun shiga hannu. To bayan kamar shekara 100 sai ga Bature ya zo ya raba wannan daula tsakanin Ingilishi wanda ta ɗibi mafi yawa da Faransa wanda ta tsaga wa'yansu ɓangarori, kamar misali Daura tana da yalwan gaske, amma kusan mafi yawan Daura ta shiga Nijar. Haka kuma a Katsina mata an raba ta biyu ne, rabi ya shiga Nijar. Gobir ma, mafi yawan Gobir ma har da mahaifan Shehu Marata duk ta faɗa cikin Nijar. Sannan kuma Borno, ban faɗi wani magana dangane da Borno ba a wancan karon, na faɗi dangantaka tsakanin daular Shehu Usman da daular Borno, cewa duk da cewa fi'ilan Shehu almajiransa ba su mallaki Borno ba, amma sun kawo sauyi a Borno, don sauyin su ya janyo aka sami Shehun Borno ɗin. Don da can a daular Borno na ƙarƙashin sarakunan Sifawa ne, wanda ake ce Sarki Mai. Yanzu aka sanadiyan juyin Shehu ne ya janyo juyi a Borno, wanda ya zama Shehu ke da iko a maimakon Mai, ya zama daular Mai ya tafi kamar yadda sarakunan Hausa suka tafi. To sai zama mafi yawan Borno ita ma, ko kuma ce da yawan Borno ta shiga cikin Niger da Chadi da Kamaru. To haka kuma akwai wani ɓangare ma na daular Shehu wanda ya zama ba mu da sila ta ƙasa da shi, Wanda ya faɗa cikin Mali. Wani almajirin sa, Shehu Ahmadu Labbo, wanda ya je kafa Masina, wanda ke cikin tsundum a cikin Mali ta yanzu, da headquarter a Hamdullah. To shi ma daular Shehu Usmanu ne, amma babu sila kai tsaye ta ƙasa don kafin ka je Masina, amma ya kafa daular Masina wanda ya ci birnin Jenne, tsohon gari ne Jenne ɗin, wanda ake jin shi tsohon gari ne a faɗin su masu da sun shahara da 'yan tsaface-tsaface, sun ce lokacin da Fir'auna ma ya arsala fil mada'in hashiri ya'tuka bi kulli saharin alim, sun ce su ma sun tura masu sihiri daga Jenne. Ba kila da gaske ne, wala alam. Dun dai har yanzu suna da masu sihirin, masu ba da taimako, amma yanzu. To, ainihin daular Masina, ainihin shi ma muna iya cewa tutan Shehu ne. To, sai yanzu an rarraba tsakanin Faransa da Ingilishi da Jamus, inda daga baya kuma aka murƙushe su, ya zama yanzu dai shikenan. Yanzu kuma Turawan Ingilishi da suka ɗebi nasu, sai suka ɗebo kudu, suka haɗa, suka yi Niger area, suka kafa wata daula wadda ta zama sunanta Nigeria, daga sunan da suka ba kogi na kogin da suka kira shi Niger, kogin Kwara, suka kafa daula Nigeria. Kamar yadda wani ɓangare kuma da ya shiga cikin Kamaru ya shiga cikin daular Kamaru ƙarƙashin Faransa, wani ɓangaren da ya shiga Chadi ya shiga daular Chadi ƙarƙashin Faransa, wani ɓangaren da ya shiga Nijar ya shiga Nijar, wanda ya shiga Mali da Burkina Faso, duk dai ya zama dai yanzu dai daular Shehu ta riga ta kawo ƙarshe da zuwan Bature. To, Baturen da yake iri-iri ne, akwai Ingilishi, akwai Faransawa, Faransai. Su Faransawa suna da irin nau'in nasu tunani, Ingilishi ma da irin nau'in nasu tunani. Alal misali, Faransawa suna itikadin cewa hanyar rayuwarsu ta fi kowace hanyar rayuwa a duniya, kuma ɗan adam ya kamata ya zama Bafaranse, ya rayuwa irin na Faransawa. Saboda haka suna da wani policy da suke ce ma assimilation, shine a haɗe mutum, a maishe shi Bafaranse. Saboda haka duk wanda aka koyar da shi boko, ya bokantu sosai, to sai a bashi matsayin Bafaranse. Wato kenan zai iya shiga irin na Bafaranse, wani ma galiba ya auri Bafaransiya. Sannan kuma in ya wayi gari da safe zai karin kumallo da kofi da wuski. Sannan kuma dama Bafaransa in ya tashi da safe sai ya zuba kofi, sai ya zuba mashi wuski sha, sai tafi wajen aiki kawai. Breakfast ɗinsa kenan. In ya je can kuma 12 na rana sai ya fito ya abin da yake ce ma luncheon. To lokacin zai zuba abinci sosai da a je boulangerie a kawo burodi du pain. A hime wanda aka burodi kamar ya yi tsawon mutum, ya sa da makaroni, ya dunga ci, ya dunga ci, ya dunga ci, ya awa 1 yana cin abinci, sannan kuma ya je ya kwanta ya ta bacci, sai ƙarfe 4 ya koma ofis. Har yanzu ƙasar Faransa haka suke. Ƙarfe 12 za a je luncheon, a sami wajen awa 1 ana cin tuwo, sannan kuma a je a kwanta a sharar bacci, ƙarfe 4 a koma ofis. To, idan ka zama cikakken Bafaranse, kana ɗabi'a irin na Bafaranse, kanka ya waye, kai ne mutum. Saboda haka su policy ɗinsu na assimilation bai ba su daman su ɗauki waɗanda suka mallaka a matsayin ba irin suna haɗuwa da su ne, ba su da GRA. Saboda haka shi prefect ke ce mai kamar mu prefect na monitor na aji ne, amma prefect a wurinsa kamar resident, shi a cikin gari zai zauna tare da mutane, kuma Faransanci zai koya musu, da ba mamaki kaga yar liman ta je gidan resident tana rawa. Saboda haka su nasu ya ɗan fi illa a wajen shiga, don su suna kutsa cikin mutane, suna kuma assimilation ɗin su mai su Faransawa. Shi ko British ba wanda ya kai shi kyaman mutane, shi yana ganin mu nan ba mu kammala mutane ba, sunan mu native, sunan mu tribe. Saboda haka shi baya mingling da tribe da native, don haka ma da yayi GRA. Asalin GRA ERA ne, European Reservation Area, wanda aka fara a Zaria. ERA da doka tana nan rubutacciya, dole tsakanin native da European a sami akalla mil 2 zuwa 3 tsakanin native da European. Saboda haka sai aka ERA, European Reservation Area, Nesa. To da har ma da ya zo da su clerks daga Ghana, sai ya clerical quarters, shine Sabon Gari, African Reservation Area. Yan Afirka da baƙi su kuma suna ARA, Turawa na ARA, natives kuma tribe suna cikin gari. Saboda haka shi kuma saboda kyamansa sai ya zama shi baya cuɗanya da mutane sam, nesa yake da su. To duk wannan duk sun haifar da tasirori iri daban-daban a cikin irin rayuwarmu. Daidai in ka lura da ɗan bokon Faransa, zaka ga shi ba Faransa ne kawai, shi ba Faransa yake zama sosai. Har ma in zai tafi Paris za a ce mai zaka gida, saboda su sun ɗauke shi ɗan gida ne. Amma yanzu ana kyaman shi shi ma. Amma a wancan lokacin suna ce mishi za shi gida ne, shi ba Faransa ne. Amma ba kowa ake ba shi status ɗin ba Faransa ba. Har ma ana zaɓen su su je parliament su zauna a Paris, a parliament ɗin Faransa. Saboda haka mutane irin su Senghor da Houphouët-Boigny da su Tombalbaye da su waye duk Faransawa ne. Duk ainihin su Faransawa ne, suna zuwa parliament a Paris. To amma a nan ina akwai colonial office wanda suka tattauna da native, don haka ma suka yi native authority. Sai zama da yake kuma sun sami sarki, sai suna amfani da sarki suke mulki mai shamaki. Mutane talakawa suna ganin sarki, shi kuma sarki yana bin bature, amma bature yana ARA, gidajen turawa, shi kuma sarki yana cikin gari. Saboda haka jama'a suna ce ma sarki lafiya zaki, amma nan ko zakin yana can dajin gwamnati. To kaga tasirin mulkin mallaka da kuma hududin da mulkin mallaka yayi har ya zuwa lokacin da ya yaye waɗanda ya yaye, ya raine su, ya yaye su, sai ya miƙa musu mulki, ya zama ba sai ya zo da jan kunninsa shi kai tsaye ya yi mulki ba, sawa'un mai shamaki ne ko mara shamaki. Don kudancin Najeriya mulki mara shamaki suka mishi, direct rule, nan ko indirect rule. To sawa'un mulki mai shamaki ne ko mara shamaki, yanzu dai ba sai bature ya zo ba, saboda yare ne waɗansu yara ya yaye su, kuma su ma da kansu za su ɗebi abubuwa su kai can. To bature bai zo ƙasar nan domin mutanenmu ba, ya zo domin kansa ne. Ba ya zo ne ya kawo mana wayewa ba ko ilimi ko addini ko ci gaba, a'a, ya zo ne ya ɗibi dukiya don ya ƙarfafa daular. Abin da ya bar mana gado, matukan muna riƙe da shi, to muna ƙarfafa shi ne har abada. In daulolin nan da Turawa suka kafa suka wanzu, to za su wanzu ne domin kyautata daulolin da suka kafa su har abada, ba su taɓa amfanin mutanen ba. Kuma shi ne abin da muke gani yanzu. To yanzu mun sami kanmu a wani yanayi. Yanzu zan komo, na gama shimfiɗa na a gurguje, ba na gama ba ne, zan tsallake shimfiɗan ne don in dawo gida. To na san lokaci za ku ce kun gaji, amma dai ku ɗan bani 'yan mintoci in ɗan muku koda a gurguje. Kamar da nake cewa, rubuce-rubucen Shehu sun nuna sura fes na ƙasar Hausa a lokacin, kuma sun nuna ci gaban sauyin da aka riƙa samu daga rubuce-rubucen da yake, sun nuna sauye-sauyen da aka samu har ya zuwa nasarar jihadi din. Kuma bayan jihadin ya yi ritaya, ya koma wani gari Fila mai ta rubuta rubuce-rubuce ne da za a gudanar da daula din. Saboda rubuce-rubucen sun ba mu sura sosai na siffan yadda ƙasar Hausa take kafin da'awan Shehu, da lokacin da'awan Shehu, da bayan nasarar da'awan Shehu. To wannan wad'in za mu iya fahimtar yadda shi ya fahimci al'umman da yadda ya fito mata da kuma yadda ya sake ta. To yanzu kuma mu a wannan lokaci namu muna bukatan mu sa mahanga irin mahangan Shehu, mu kalli wace society wadda muke ciki. Saboda kowa kun ba ƙasar Hausa yanzu ba ma ƙasar Hausa ɗin, yanzu muna wata ƙasa ne sunanmu Nigeria. To akwai makwabtanmu Niger, akwai Chad, akwai Cameroon, ga sunan dai hakan. To kaga yanzu wani in ya sake, yanzu mu Ingilishi ne shine harshenmu rasmi. Su kuma ƴan uwanmu makwabtanmu can daular Shehu a da, yanzu su kuma sunan su kuma French ne. Saboda haka ma ko waya ka buga, ko da mobile ɗin ne, kar ka ɗauka an ka buga waya zuwa Niger daga nan zai bi iska ya je Niger ne, sai ya je Faransa zai je Niger. Lallai haka ne.
Ko da ke namu ma wa'yansu sai sun sai mu sai ya je wa ƙasashen waje, saboda ba saba ko ɗaya da yake supporting a Najeriya, saboda ana ɗauke wuta. Ga ka, ga ka, ga kana kai ka shigo hall ne mun yanzu ana lecture ne, to ai sai ya bi ta South Africa zai zo wajen. To yanzu muna wani irin yanayi ne, dole kuma mu fahimci yanayin mu. Har wala yau lokacin Shehu akwai shi da kamannu da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa da wadin Larabawa ya so ya kama. Bambancin kawai shine shi manzon Allah ya asasa addini ne daga babu, tunda su Laraba ba an sami su suna bin addinin Ibrahim ne ko Ismail ba. Addinin Ibrahim da Ismail sun riga sun ɓace, sun suna kawai. Allahumma sai kalilan da suka riƙe Hanafiya, su kuma in tsirarun families ne kawai, iyalai ne kawai suke riƙe da Hanafiya. Amma da haka fi'ilan Larabawan jahiliya an asasa masa addini ne. To nan addini ya riga ya shigo, ya riga ya shigo je shekaru. Ba Shehu Usman ya kawo addini ba, addini ya daɗe da zuwa nan, wanda Allah ma addini ya zo nan tun lokacin sahabban Annabi. Amma waɗanda da Shehu ya samu ya fahimta ya fitar da addini, muna buƙatar mu ma mu sa madubi irin na Shehu, tabarau irin na Shehu, mu hangi al'umman da muke zaune a ciki, mu kuma ga ya za mu ɗauko darasin Shehu mu ɗabbaka shi a yau. Alal misali, da farko dole ka fahimci al'umman da kake zaune a ciki. Muna iya cewa to yanzu cikin abubuwan da Shehu ya samu akwai zalunci. Wannan fara magana kai. To yanzu mu adalci muke da ko mene? Zalunci. Yanzu saboda tsananin zalunci ainihin ya zabda ma azzaluman, gara ma azzaluman lokacin Shehu su suna ma kansu ne, in suka kwasa suna ma kansu. Mu wa'annan agents ne, agents ne da suke ma wasu aiki, an aje su ne hoto, ana tatsa ana kaiwa waje. Na'am, suna samun kamasho, suna samun kamasho, sun kuma yadda da kamasho din. Don haka ne ma ainihin rasmiyan yakan zama wato kenan su rayuwansu kawai suka damu da, ba su damu da al'umman ba. Wataƙila ma gara sarakunan da sukan yi wa'yansu abubuwa domin mutanensu, amma na yanzu san ba abin da ya dame su da al'umma, kansu kawai, kowa ne kansu kawai. Shi baya wakiltan al'umman, baya kaunan al'umman, bai damu da al'umma ba, kowane hali ta shiga bai dame shi ba, kansa kawai. Rasmiyan wanda aka rubuta, duk da an bubbuga jaridu suna faɗi, kun gama ainihin mutum yana son ya duba yana iya gani yadda aka faɗi labarin yadda aka yi budget, aka faɗi kuɗin tuwon shugaban ƙasa da na mataimakin shugaban ƙasa. Ni na ji wa'yansu figures ɗin ba zan iya riƙewa ba. Aka ce ainihin an ware ma shugaban ƙasa naira biliyan guda ne ko biliyan 1 don ya ci tuwo a shekara. An ware ma shi ko shugaban ƙasa wa ke ta magana tasa, kuma shi ma an ware masa miliyan 45 don ya karanta jarida, miliyan wajen ko 100 ne don ya bar ruwan fulawa, miliyan ka wanda fa suka rubuta kenan a shekara, wanda yake hankali ba zai ɗauki wannan ba. To banda kuma wannan kuma wanda aka rubuta rasmiyan kenan, officially kenan, unofficially su duk dukiyar ma, duk dukiyar ƙasar ma kayan su gaba ɗaya sai da suka jiwa. Na'am, kamasho suke samu domin dukiyar lallai ta na waɗanda suka ajiye su ne suke tatsan ƙasa. To sai zama mu muna da wani nizami wanda yake ake ɗau, ba mu da iko. An ce zaɓe muka yi ci da gagarumin rinjaye kuwa, an ci zaɓe ne da gagarumin rinjaye. Tun da ake samun gwamnati ba a taɓa samun gwamnati mai farin jinin tsiya irin wannan gwamnatin. Kuma ba a taɓa samun shugaban ƙasa mai tsananin farin jinin tsiya irin Jonathan ba, saboda tsananin farin jinin tsiyarsa to har 99.63% ya ci a wata jiha. Ko ai wannan na ganin ya ma wuce Mubarak farin jini da su Saddam. Duk ya fi su ma farin jini nake ga alama. Akwai farin jini. To kaga yadda aka yi demokradiya ma da mutane su suka zaɓi gwamnati kuma suke mata bara haɗin kai, amma tana ta tursasa su. Tana ta tursasa su. Ko zuwan mu nan awa 4 da muka ɗauka a tafiyan da bai wuce awa 1 da ɗan wani abu ba, inda hanya ce sahihiya. Wata alama ce ta cewa irin wannan tursasawan ko ina an ajiye jami'an tsaro, an ce gwamnatin farar hula ne, amma ga military checkpoint ana kallon ka.
Sai mazurai a ce ka wuce. To in abin in zauna ina muku wannan duban yanzu zalunci ne a nizamin nan, kowa ya sani. Sai dai in abin da nan faɗa kowa ya sani, ba wani wanda zan gaya muku abin da yake za ku ce ashe abin haka ne, ashe ta kai mu haka. Duk kun sani sare, duk kun sani sare. To mu sai mu zo ga ainihin to yaya kuma batun waɗansu abubuwa da ba su da dangantaka da addini da aka ce addini ne. Ana tsafi? Ina tambaya ne. Ahab, ana nan gidan jiya. Amma irin wanda ba a yi lokacin Shehu, domin lokacin Shehu duk matsafatan nan ba su laye da mutum, ba su wani abu da ɓangaren jikin mutum, ba a san wannan ba, aƙalla a nan arewa. A waɗansu wurare ana yin wannan amma ba a san shi a nan ba. Tarihi bai sajjala mana cewa 'yan bori suna cin naman mutum ba ko matsafa ba, amma sukan yi tsaface-tsaface, sukan yanka akuya ko saniya, a ce a yanka bakar akuya ko wani abin da ya kama da kana, amma ba a san cewa ana yanka mutum ba. Amma tsafin yanzu da mutum ake yi. To mu duba kuma shi kuma addini akwai bidiyoyi? Na tambaya ne. Birjik kuwa, na mu Shehu ya faɗa da abubuwa da dama sun kau, wasu abubuwa da dama da duk faɗan da aka yi da su da suna nan da yawa, amma har yanzu akwai wasu abubuwa da aka fa za ka mutum zai ɗauka addini ne saboda tun yana yaro an ce mashi addini ne, amma an duba littafi ba shi a cikin littafi, shi ma ya zama addini. To akwai ulama usu, akwai malamai masu cewa wannan abin da ake daidai ne, cewa kuma lalle muna mota nake ba labarin, na ba su labarin mun je ta'aziyya na rasuwan wani mutum. To shikenan wanda dai sije ya gani haka a wurin ta'aziyya, sai ya addu'a, aka ce addu'a, sai ce addu'a, ce Allah kiyashe mu zagin shugabannin mu. Ga malami mai zagin shugabanni ya zo ba. Bayan ya gama addu'a mun gaisa, kamar in ce masa to malam ai ba sai ka roki Allah ba kar ya kiyashe ka zagin shugabannin ka, kar ka zage su kawai ka huta. Wato ana bin shugaba ne, abin da yi shine daidai la iyaka. To kuma akwai irin masu ba da taimako ga sunan addini, abubuwa daban-daban ga su, wanda sai ainihin ka ɓaɓaro sai a zo kai ma ainihin a taimaka maka, ya zama shi kenan ba za a gano ka ba abin da ka ɓaro. To sai mu ga cewa ainihin wa'annan abubuwan da Shehu ya faɗa da su, za mu ga akwai su a irin namu yanayin, kuma a namu ya fi muni. Sannan kuma muna da wani abu guda, kuma abubuwa ma da yawa. Na farko ga Bature ya zo ya ci mu da yaƙi, gashi kuma ya zo da nasa, wanda a lokacin Shehu ba wannan. To sannan kuma yanzu muna zaune a wata irin duniya wadda take ɗunkakka, ɗunkakka ta inda ainihin abin da ke faruwa a wani ɓangare na duniya yana da tasiri a wani ɓangare. Duniya a ɗunke take, saboda haka idan ma za ka yi faɗa da wannan, to ba da sarakunan Hausa za ka yi faɗa ba irin na lokacin Shehu, da duniyan ne gaba ɗaya. Yanzu nan Birtaniya ta zo, yanzu magidanciyanta Amerika ta shigo. Za ka fuskanci kafircin duniya ne gaba ɗayan su kawai. In ka nemi ka ɗaga suke nan wurin a ɗage abu kaza, yanzu na za su yi kanka. To kun ga muna cikin wani yanayi da ya kamata mu mu kalli yadda Shehu ya abubuwan sa, mu kuma mu kalli namu zamanin, mu ga kuma ya za mu yi wannan. To lazim ne, wato ba shiru ake yi ba, ba ana kallon abu ne a zura mashi ido ba, a ce sai Mahdi ya bayyana. Domin Shehu Usman Dan Fodiyo ba Mahdi ba ne. Da ya ce wannan ba gyara sai Mahdi ya bayyana, da ba a yi gyaran ba. Amma da ya miƙe ya iya nasa aka dira masa, sai Allah ya taimake shi. Tana yiwa a wannan lokaci mutum ya ce mana, kai, ai lokacin Shehu ba irin yanzu ba ne, kar ka ɗauka abin zai zama tubus tubus, ai yanzu da wahala, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Da za mu duba Shehu sai mu ce maka wannan kazozin da kake faɗi duk Shehu bai da su. Da ƴan magoya ba kalilan ya fara, kun ba su da komi.
Amma da taimakon Allah suka kafa daula. Saboda haka al'amarin yake ainihin ko yanzu ma shehun ne za a dawo da darasinsa, ba wani abu sabo bane. Mun sha faɗi cewa kar mutanen ƙasar nan su ɗauka wani abu sabo muke nufin kawo musu. Addinin nan da suka sani ne shine yawa, shine, amma in ma da bambanci sauyawan zamani ne. Na'am, yana bukatan ka san zamanin ka kuma san yadda zaka bullo masa. Wannan shine aikin da ke gaban mu. Sai yanzu da yake lokaci ya ƙure, ba zan iya ba wannan ɓangaren magana tawa adalci ba. Dole in yanke saboda rana tana takewa kuma a zuwar ta mata nuna sosai. In ƙoƙarin in yanke magana da cewa don na sa akwai wani dattijo da ya karanta tarihi, yake ce mana shi ya karanta tarihi ne, tarihi ya karanta. Ya ce wai na ji an ce kuna neman ku irin kun ce abin da irin abin da Shehu Usman Dan Fodiyo yayi shine za ku yi shi kac. Amma in na duba tarihi, na dubi wannan lokaci, sai in ga anya kuwa ba na tsammanin zai yiwu. To amma in kun nasara zan taya ku murna, In kun nasara zan taya ku murna, amma dai kac ina nan ga da wuya. To wannan shine ganin mutane za su ga cewa eh da wuya, amma inda ka karanta tarihin ma ka duba da ainihin in ka duba in imkaniya kake, wato a ce possibility, abinda ke hannu wanda za a yi amfani da shi, inda shi za ka duba za ka ga ba zai yiwu shehu ya iya canza al'ummar nan ba, amma ya iya. Saboda mene? Ya ainihin sadaukar da kansa akan yayi da kyakkyawan ikhlasi, kuma Allah ya taimake shi. Wannan shine ke gaban mu a wannan lokaci, na cewa inda abin mu ce to yanzu wannan al'umma da muke zaune za ta iya dawowa irin turban shehu? Wani mai waya ce, wani ce impossible, mustahil, ba zai yiwu ba. Lokacin shehu ya riga wuce, wannan zamanin nan ba zai yiwu ba. Sai mu ce maka gaskiyan al'amari shine zai yiwu, domin ya yiwu a wancan karon ne saboda Allah ya taimaka. To yanzu kuma fa in Allah ya taimaka ba zai yiwu ba? Akwai wani abin da ya gagara Allah ya yi ne? To shikenan, kaga zai yiwu kenan. Illa iyaka mutane sun zo na sun tattara hannunsu suna ganin cewa ba zai yiwu bane, ko kuma su ce sai Mahdi ya bayyana, ko kuma su tsammaci cewa wani lokaci ne zai iya yiwuwa, ko kuma su dinga kawo tsurori, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Sai mu ce duk waɗannan kazozin nan da ba mu da su, abinda muke bukata shine kyakkyawan niyya da taimakon Allah. Mu mu tsarkake niyyar mu, mai aiki tsakani ga Allah, mu bi taimakon Allah, Allah ta'ala zai koma. Canjin wannan al'umma ta koma turban shehu a wannan lokaci mai yiwuwa ne, kuma cikin sauƙi. Amma me ba fa zai yiwu ne kawai da kashin kansa. Kar ku taɓa ɗauka cewa wata rana za a wayi gari komai ya zama daidai. Kamar gari ya waye, mutum ya fito ya ga gari wani iri haka, ya ce me faru ne haka, na ga gari ne ya canza. A ce kai baka sani ba ne? Ai mun zama jamhuriyar musulunci. Ce ha ba. To kana bacci kawai a ce ma ƙasa ta zama jamhuriyar musulunci. Ya aka yi? Ai mala'iku ne da daddare suka so kudu suka gyara kudu, ko aljannu ne suka zo suka gyara, ko haka nan ne Allah ya mana kun faye kun kowa sai ya zama kawai ya tashi kawai ya zama wanne ya kawai ya zama wadi. To wannan fa ba zai yiwu ba, tunda ba a taɓa yi ba, ba a taɓa wani annabi ba, ballanta na a yi mana. Dole mu ne za mu tashi mai abinmu, sannan sai Allah ya taimake mu. Na malam Bahaushe ya ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Wannan ibara ce ba wai ai a fi'ilan akwai aya ta ce tashi in taimake ka bane, amma abin da yake nufi idan bawa ya miƙe da nasa shi ɓangaren, Allah kuma zai nasa. Saboda haka abin da ya hau kanmu shine mu tsaya da namu, kuma Lallai da yake da wannan lokaci ne na tunawa da Shehu, sai mu ce Allah ta'ala ya masa sakayya da shi da almajiransa wanda suka sadaukar da rayukansu da dukiyoyinsu da duk abin da suka mallaka wajen ganin cewa sun raya wannan al'umma. Da ba don abin da suka yi ba, da ainihin a ce Bature ya zo ya samu ya same mu ana bori da maita da tsafi a biranenmu masu ganuwa, kuna tsammanin me zai bamu? Mai Bature zai bamu? Yawa zai bamu, zai ba addinin da ya zo da shi. Da yanzu muna nan ana nan ana rawa, ana fito, ana gwatso, ana cewa Allah yana da ɗa, Allah uku a ɗaya. Jihadin Shehu ya sa ainihin ya zama wannan bai iya yiwuwa ba. Aka zo aka same mu, ba kawai muna musulmi bane, har mun san musulunci, ko har wallahi har yanzu mun bambanta da mutane da dama. Wannan wani dan Pakistan yake gama yake ce mini mu nan kasan saboda albarkacin jihadin Shehu kana magana sai kaga mutumin Najeriya ya gane me kake cewa. Yace su a Pakistan sai kai ta magana mutum bai ga, saboda ba taɓa kafa daula ba ta musulunci, balle sa su gano me ake. Amma shi muna kana magana sai ga kowa ya gane, har ko tsoho ne sai ka ce ai ya gane. Mun ji magana ga da wani malami muna ban shi baya, kaji kaji ko ce ai na gane, dama ba namu ne aka ƙwace ba. Kaga shi nan da nan ya fahimta. Saboda mene? Saboda dama akwai shi. Nan da nan sai ga mutum mu yana da zurfin fahimta saboda barbashin tarbiyyar Shehu ne yana nan tare a jininmu. Abinda ka gani mai kyau dan barbashin wanda ya rage ne wanda bamu gama lalatawa ba. To kamata yayi tun bamu gama lalatawa mu dago. To kuma tana iya mutum ya ce wai an fi ana da ƙarfi ko ana da yawa ko ana da mai habawa jama'a. Kila baka san da wa kake ba. Su wa'yancan sun fi ka tsoron komai, sun fi ka tsoron addini. Su kuma wa'yancan da suke tinkawan fankan fayo magidantansu America da Birtaniya, su kuma sun fi kowa tsoro, saboda sun san addini ne ko ba su iya mashi. Don haka ma in suka zo suna yakan ku sukan ƙoƙari su kauce ma ma'anan addini, su koma da shi wani fage, don sun san ta ne za su iya yi muku, amma inda addini ne ba su iya muku. Saboda nan fata Allah ta'ala ya masu sakayya, ya mashehu sakayya da gidan aljanna, ya haɗa shi da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Mu kuma muna roƙon Allah ta'ala kare ya ƙyale mu a wannan hali da muke zaune a ciki, mu ma ya raya zukatanmu, ya dawo da mu a turban da su Shehu suka ɗora mu, ya dawo ya sa wannan ƙasa da muke zaune muke da ƙafafun mu ɗora a kanta ta dawo ta zama turban ta a shimfiɗan addini. Akwai wata magana yanzu da na tuna, ina so in faɗa mana, kila digression ne amma dai yana da kyau. Da yake Allah ta'ala ya ba Shehu ilimi, arifi ne, ya faɗi abubuwa da dama masu ban al'ajabi, ciki har da kafa Abuja. An ce lokacin da ya ba Malam Musa tuta zuwa Zaria, ko da ya zo a ainihin shi Sarkin Zazzau na lokacin Muhammadu Makau, shi kuma sai ya fita ya je da nufin ya tare shi da yaƙi. Sai ya je wani wuri ana ce mashi Tsibiri, wajajen inda shika ta yanzu waje take, yana jiran in ya zo ya cife su da yaƙi. To sai cikin ikon Allah shi Malam Musa sai ya shigo ba ta nan ba, sai ya shigo ta Lukoro, sai ya ji an ce an kama gari, saboda haka sai ya wo kudu. Da ya wo kudu, dama ainihin Shehu ya ba Malam Musa takarda ne a karanta ma Makau, ba ana nufin a yaƙe shi bane. An ji labari ya tashi daga sunnan babansa ne, duk babansa malami ne kuma ya karɓi tutan Shehu ya amma da ya rasu ya gaje shi, shi sai ya canza. To sai aka ce in haka ne abin da aka ji, to ana kiran shi da tuba, in ya tuba a bashi a mulkin, in ko ya ƙi ya yaƙe shi. To shi kuma da ya ji an kama gari sai ya wo kudu. To sai suka biyo shi don su karanta masa takarda, suna bin shi. In sun Malam Musa ya tura ɗan saƙo, in ɗan saƙon ya je sai ya kashe shi. Har na uku da ya je sai fahimci na farko da na biyu an kashe su, ba su haɗu ba sai a wani wurin da ake ce mazuba. Suna haɗuwa kawai Makau sai fara harba kibiyoyi, sai aka yi ta fafatawa, aka yi ta yaƙe-yaƙe. To shikenan sai Malam Musa ya aika ma Shehu ga halin da ake ciki, yau mun kwashe kwana da kwanaki ana ta fafatawa. Sai ce su ƙyale su, koma Zariya ka shiryatar da mutane. Sai to cikin wasiƙan da Shehu ya rubuta ya ce ina fata Sallolin da ka yi a wannan wuri da addu'o'in da ka yi, Allah nan gaba ya tara ƙasan nan a nan. To shine ko muke gani yanzu, ba mu taɓa lokacin ba ma za mu gane mutumin shehu yake nufi, sai ga Abuja ta samu. Shine ainihin shi Makau ya koma a yaƙe-yaƙen ya mutu, ƙaninsa Abuja shine ya je kafa garin Abuja. Sai ya zama su an ƙyale su, ya zama daular dama dai kasan Zare ne na, amma dai kuma an ƙyale Abuja da sarakunan su, kuma daga baya su ma kazalika kuma su ma sun koma cikin daular Usmaniya ba tare da yaƙi ba, alhamdulillah. To wannan kun ga wani abu ne wanda zamu iya cewa ai ma inda abin da ya samar da Abujan nan addu'an su shehu ne. To ko insha Allah yadda lokacin addini ne ya kafa mahallin, to insha Allah addinin zai dawo daram ya kafa a wannan mahalli har a sami tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah na filfilawa a wannan ƙasa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Malam, mun gode, Allah ya saka da rai. Ka ina son in faɗi isowar Alhaji Ibrahim Jega, wanda shine Executive Secretary na National Mosque Management Board. Alhaji, mun gode ƙwarai da zuwa. Allah ya saka da rai.
Rabbi ƙaro yardarka ga Mujaddidi Usmanu. Amsa.
Haka wanda za su raba address ga mutane su fara fitowa su raba a lokacin ana waƙa.
Rabbi ƙaro yardarka ga Mujaddidi Usmanu. Fodi ma'anar kalmar malami babba, a hulatanci ba wai wani yare ba, baban shehu malami ne ba na wasa ba, amma shi kan sana al'ajabin Shehu Usmanu. An haife shi a Marata ba da shakku ba, amma yanzu tana Nijar ba bisa wai ba. Kabarinsa yana Sokoto, tafi kai duba, dare rana ba a rasa masu ziyarar Usmanu. Zamaninsa ba a ga kamarsa a ilimi ba, duka fanni wani bai kai shi kwarewa ba, ba sami kamarsa a marubuta ba, zamaninsa shi ne ja gaba kan kowane fannu. Zamaninsa ba a ga ishi a sadaukai ba, bai yi sanne ake cewa fatsoro ba, bai yi sanyan da ake tsoron sarakai ba, bai yi sanyan da ake tsoron mutane ba, in banda Allah ba kowa a gurin Shehu Usmanu. Zan tsaya zan baka. Nan na sa'a yawa kargata shaikaini, Rabbu ƙaro yardarka ga waliyaini, ka samu arin dinar madi ɗagausaini, ajalallahu ta'ala farjahu sahibul
Malam Mustapha, mun gode ƙwarai. Insha Allah akwai ledodi da aka kama zagaya da su dangane da neman Gudunmawa ga fim ɗin Shehu Usman, kamar yadda na yi muku bayani ɗazu cewa wannan fim ɗin ya kawo ƙarshe kuma ana neman gudunmawa domin kammala shi. Ana ta yawo da ledodi ɗin, amma dai ba wai wani abun a zo a gani ne na ga ana tara ba. Don haka muka yanke shawara za mu bar shi ƙofa buɗe da Allah wanda zai iya zuwa mana infaki ko kuma alƙawari. Sai zan fara kira Malam Ibrahim Gamawa sai mana nashi commitment, in kuma akwai wani shi ma yana iya zuwa nan sai mu yi magana da shi insha Allah. Malam Ibrahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kai ta gabaki sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da akwai wani wanda ya kamata ya zo ya yi heading ɗin abin, to kuma sai ya ce ni in zo gaba. To insha Allah ta'ala ba wani ɓata lokaci, ni zan ɗan ba da nawa gudunmawan lakadan ga nawa 100,000 insha Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Muna jiran wani kuma wanda zai
اللهم صل على محمد.
akwai saura da za a
Allah muna roƙonka ya rabbi, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka karɓe mu a matsayin bayan, Allah ka yafe mana, ka ji tausayin mu, ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, ka ji tausayin mu a wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa. Masu biɗan wannan addini namu da sharri, Allah ka maida musu sharri a kan. Allah ka tona asirin mutanen nan da suke ta fakewa suna cewa wai addinin mu ne ke barna. Allah ka tona mabarnata. Mun san ba addinin mu ba addinin mabarnata ba ne, mun san wasu ne mabarnatan. Allah ka tona su, Allah ka fallasa su, Allah ka muzanta su, Allah ka turwata hancin su, Allah ka tarwata al'amarin su. Masu neman mu da shari'a, Allah ka maida musu da sharri, Allah ka ɗora musu bikin sharrorin da ake suke sauka a wannan musibin da suke sauka a wannan lokaci. Allah ka kiyaye mu da kiyayewa, ka kare mu da kiyaye karewa, ka zaunar da mu lafiya, ai ba mu yalwan arziki da tsawon rai da kuma ganin tabbatan addini. Kuka da ramaka ya rabbal alamin. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم انا نشكو اليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة إمامنا، وتظاهر أعدائنا، وكثرة عددنا، وقلة أدبنا، وتظاهر الزمان علينا. وصل اللهم على محمد وآله وأعنا على ذلك بفتح منك تؤكد، ونصر تعز، وسلطان حق تبدئ، ورحمة منك تجللنا، وعافية منك تلبسنا برحمتك يا رب. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، وهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم اغفر وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت حقنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وأرنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجعلنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك